Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato mutum ne zai auri yar gwaggwansa, amma gwaggwansa ɗin ta shayar da shi sau biyu. Shin ya halatta ya aure ta? Amsa shine ya halatta. Saboda shayarwar da manzon Allah sallallahu alaihi yayi bayani yana haramta ka auri yar wanda ta shayar da kai, shine sai in ya kai sau biyar ta shayar da kai. Kuma sau biyar ɗin sai an sha an ƙoshi, shi da kansa ya saki mama. Don hadisi ya inganta, manzon sa ce la tuharimul masatu walal masatani walal imlajatu wal imlajatani. Tsotso ɗaya baya haramtawa ko tsotso biyu, durawa ɗaya baya haramtawa ko durawa biyu, ma'ana a matsa masa nono ya shiga bakinsa. To wanne ne zai haramta kenan? Shine hadisin Aisha ya bayani. Manzo sun Aisha radiyallahu anha ta ce kana fi ma unzila min alqur'ani asharu raba'atin ma'lumatin yuharrimna thumma nusikhna bi khamsi raba'atin ma'lumatin wa tuwfiya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa hunna mimma yuqra'u min alqur'an. Da a Qur'ani an saukar da shayarwa 10 su suke haramtawa. Shayarwa 10, sai yaro ya sha ya koshi kafin a yaye shi. In ya sha nonon mace to ta zama mahaifiyarsa in an yi sau 10. Daga baya sai aka shafe da shayarwa sau 5. Shayarwa sau 5 shi yake haramta wato ainihin mutum ya auri matar da ta shayar da shi ko kuma ‘ya'yanta ko kuma wanda suka sha nono tare. To sai aka shafe 10 aka bar 5. Kuma Aisha ta ce har manzo Allah ya rasu ana karanta a matsayin Qur'ani, ma'ana har ya rasu ba a shafe wannan hukuncin ba. Wasu suna karanta ma a matsayin ayan tana nan ba a shafe kira'a. To shine malamai suka rinjayar da cewa shayarwa guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ba sa sa wannan matan, ba sa sa wannan matan ta zama mamarka ta shayarwa, balle tana ce ba za ka auri yarta ba. Sai dai idan ya kai 5. In ya kai 5 shine ta zama mamanka ta shayarwa, ba za ka auri yarta ba. Saboda haka ya shayar da ita, ta shayar da shi sau biyu, ko da sai da ya ƙoshi ya sake. Na farko, na biyu ma ya ƙoshi ya sake, to zai iya auren yarta. Sai in ya kai sau 5. Kuma inda da aka bashi nonon yana sha bai gama ƙoshi ba aka cire wannan, ko sau nawa ko sau 10 ne bai zai haramta ba. Sai in ya yi ya zama sau 5 sannan nan ne zai wato haramta masa wannan matar da ‘ya'yanta. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan kenan ya halatta ya aure ta.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, ni ne nake sallah azahar sai na manta da zaman tahiyya na farko. To malam, idan na kammala wannan sallah wace sujada zan yi?
Idan mutum ya manta zaman tahiya na farko ya miƙe kenan ya tafi raka'a ta uku. In ya gama sallansa zai sujadan qabli, saboda ai yayi rage ne. Ya rage zaman tsakiya, ya rage tahiya. Saboda haka ya rage sunnoni guda biyu, zai yi zaman abin nan, zai yi sujadan qabli ne, ma'ana kafin ya sallame zai sujada guda biyu. Na'am.
Mai tambaya ta farko a tambayarsa, mai tambaya ta gaba a tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum. Malam, wani lokaci ne sallar walaha take farawa kuma wani lokaci yake fita, sa'annan kuma wace sura ake karantawa?
Sallan walaha tana shiga da zarar rana ta fito ta ɗaga. Suna cewa ɗagan ya zama kamar ƙida rumhin, wato ainihin tsakaninta da daga inda ta fito ya zama ya kai goron mashi, wato tsawon ainihin sandan mashi kenan. To wannan shine in yayi to lokacin sallan walaha yayi, ma'ana rana ta fito kuma ta ɗaga, ba daga fitowar ta kai sallan ba, ko kuma tana fara fitowa kafin ta gama fitowa kai sallah, sai ta ɗan ɗaga. Sannan lokacin da yafi kuma sai ranar ta fara zafi, kamar a ce ƙarfe 9, ƙarfe 10. Saboda manzo sun ce salatul awwabina hina tarmul fisal, sallan walaha, sallan masu koma zuwa ga Allah ita ce sallan walaha, lokacin da 'ya'yan raƙuma suka fara jin zafi, a lokacin aka fi son a yi ta. Amma ƙarshen lokacin ta kuma shine in rana ta zo tsakiya, ƙarfe 11 ko 11:30 zuwa 12 misali a wasu lokuta. To nan ne dai zamana rana ta zo tsakiya. To in rana ta zo tsakiya to shikenan sallan walaha kuma ta ƙare, sai dai ka jira ta gobe, ta yau ta ɗaga sosai kenan. Wace sura ake karantawa? Kowace sura bayan Fatiha.
Wajibi akan mijinta ya sauke a kanta.
Namiji ba haka ba ne. Shi yana ciki, ci da sha yana ciki, sannan akwai tufatarwa, Akwai wurin zama, akwai da ba a kansa, shine haƙƙi. To a fito da abun da ta nema in ba mu faɗe shi cikin misalai da muka yi ba. Me ta nema? Don mu duba mu ga yana cikin haƙƙin ko baya cikin haƙƙi. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, menene matsayin mutumin da yake addu'a a cikin ruku'u?
Addu'a a cikin ruku'u manzon sama ya hana. Ya ce kar a yi addu'a a cikin ruku'u. Ya ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabba wa amma sujudu fajtahidu fihi biddu'a. Ita addu'a a ruku'u a girmama Ubangiji ta'ala. Addu'a kuma abin nan sujjada kuma a dinga yin addu'a, a yawaita yin addu'a. Fa kaminun ayyustajaba lakum, kun cancanci ma a amsa muku. Saboda haka kenan ruku'u ba wurin addu'a ba ne, amma kuma an ruwaito ta addu'a wanda zikiri ta kare da neman gafara, to iya wannan sai ka yi ta. Amma ba wai inda zaka baje kolin addu'o'in ka ba ne, wannan ka tafi wajen sujjada. Na'am. Na'am, wasu ko zai gyara. Gyara shi. Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, dan Allah a yi haƙuri a fassara mana wannan hadisi. Man ada maridan aw zara akahu fillahi nadahu al-munadi bi an tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min al-jannati manzila. Jazakallahu khaira.
To wannan addu'an wasa nan. Ba shi mu riƙe shi kawai, mun sa ma abun da zai yi. Wannan hadisi ai mun karanta shi a baya. Karanta shi a wannan babin ma na fadalar. Hudubar juma'a dai wa'azi ne. Saboda haka duk abin da Laraba suke cewa huduba, mafi yawan malamai sun tafi shine huduba. Ka zo ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi ka tafi. Wasu kuma suka ce sai an fara da yabon Ubangiji ta'ala kuma an samu ko da aya ɗaya ne a cikin hudubar, sannan kafin za ta zama huduba. So in ka lura wa'azi ake yi kuma ana jan ayan a ciki. So almuhimmu dai wa'azi ne huduba, gwargwado yadda aka tsara ta. To sai yake tambayan cewa idan mai limami yana tsawaitawa ya halatta da
Menene ingancin hadisi da ke cewa ana iya yin sallar Juma'a da hantsi? Idan ko ya inganta, shi kenan malam za a iya yin sa? Kuma shin ana iya yin sallar a ko'ina ne ko wannan hususiyya ce kaɗai?
To ba wai hadisi ya fito ƙarara ya ce ana yin sallar juma'a da hantsi ba ne, a'a. Wasu hadisai ne wasu malamai suka fahimta da hantsi aka yi sallar juma'a ko ake yi. Misali, kunna la naqil wa la nataghadda yawm al-jum'ati illa ba'da juma'a. Mun kasance, hadisi ne ingantacce, sahabbai suke faɗa. Mun kasance ba ma baccin ƙailula, baccin rana, ba ma cin abinci na rana har sai mun dawo ranar juma'a. Sai suka ce, ah, to baccin ƙailula ai da hantsi ake yin sa. Algada shi ma kafin rana ta yi zawali ake yi, shine kamar abincin karyawa ne kamar na rana. Suka ce to wannan ya nuna kenan a zamanin manzon Allah sai kuma an yi sallar juma'a da hantsi. Haka wasu malamai suka fahimta. Mafi yawan malamai suka ce ba haka ba ne. Abin da ake nufi, sallan ƙailula ana yin sa ranakun Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da hantsi, kuma a karya irin ƙarfe 11 haka kafin zawali. Amma ranar juma'a ba su da wannan lokacin don suna sammako zuwa masallacin juma'a, don maza su ya faɗi falalan ka je da safe, ka je da wuri. To sai su bar karyawa, su bar ƙailulan, sai an je an yi sallan juma'a bayan zawali. Saboda haka idan suka dawo bayan juma'a lokacin sallan azahar kenan, sai su ci abinci kuma su yi bacci tsakanin azahar da la'asar. Don in kai bacci za ka iya zarcewa. Wannan shine abin da suke nufi. Ran juma'a ba sa wayannan abubuwan sai bayan juma'a, ba nuna kuma ana yin wannan abubuwan a wannan lokacin da yake nan kafin zawali. Kai Imamu San'ani ma ya ce mutanen Madina kailulan su tsakanin azahar da la'asar ne ma suke. Sun kai yanzu ko yanzu ka je Madina lokacin kailula kenan tsakanin azahar da la'asar. To kaga wannan fahimta ne. To idan yin juma'a bayan zawali su ne hadisan da suka fi yawa.
Sai wannan hadisin ya zo ya nuna sahabbai sai bayan juma'a suke cin abincin karyawansu na abincin ranansu da kailulansu baccin rana. To ya za ka kuma ka fahimci cewa sallan ne ake yin ta da wuri? Ka fahimci cewa kailulan ne da abincin ranan ba a ci da wuri ran juma'a saboda babu lokaci ba time. Shine fahimtar mafi yawan malamai. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu, inna lanansarifu min al-jum'ati wa laysa lil-hidanu dhillun yustaghallu bihi. Mukan dawo ran juma'a bayan sallar juma'a sai ya zama garu bai da wata inuwa da za a sha. Katanga, in ka zo katanga babu wata inuwa da za a sha. Sai suka ce to wannan ya nuna ana yin sallar juma'an da hantsi ne. Fahimtar wasu ba kenan, tunda ba a samu ainihin inuwa ba. Sai aka ce a inda hantsi ne in ka je yamma da garu ba za ka samu inuwa ba, har kwanciya ma sai ka yi. Kaga kenan ina da inuwa kenan. Abin da ake nufi shine ana yi da zarar rana ta yi zawali ake yin me? Ake yin sallar juma'a. Saboda haka idan an dawo daga sallar juma'a, masu abin da me ya faru? Wai haƙuri mu. Ai kuna ɗaukar hankali. Na manta ma me nake faɗa. Na ga kun yawa ne daga mutum da ya dawo biyu uku ko yaƙi ne ake shiryawa ban sani ba a baya. In dai ba muhimmi abu ba ne ya kamata da a bar shi kawai sai an gama. Mun kasance ba abin da muna gama sallar juma'a mu dawo babu wani garu ba da wata inuwa da ake shanta. Sai suka fahimci a sai ba inuwa a lokacin, sai suka ce da hantsi ne. Sai aka ce to inda hantsi ne akwai inuwa ta yamma, ba rana tana gabar ba kenan, har motan ka ma sai kai fakin ɗinta a inuwa. To sai hadisin ya nuna in kuma an ce babu inuwa kwata-kwata, kaga ya nuna tsakiyar rana kenan ba da hantsi ba ne, rana tana tsakiya kenan. To amma hadisin bai ce da ya ce garu ba inuwa bai ce bai tsaya a haka ba. Inda cewa ba inuwa a garu sai a ce to tsakiyar rana ake sallar juma'a, amma sai ce babu inuwa a garun da za a iya sha. Kenan babu majalisa a ƙarƙashin garu. In kun zo za ku zauna majalisa a ƙarƙashin garun, ƙarƙashin katanga, ba za ku samu isasshiyar inuwa ba. Wani yana inuwa, wani yana rana, ko wani rabin sa inuwa, rabin sa rana. Kaga wannan ya kore akwai inuwa? Babu inuwan da zaka sha, babu abincin da zai kosar da kai, kenan bai zai hana mai ba akwai abinci. To sai mafi yawan malamai suka ce ba babu inuwa, babu inuwa isasshiya ake nufi. Laysa lil hidani zillun yustazallu bihi, garu baya da wani inuwan da ake sha, wato wanda za a zauna a sake kamar yadda aka saba da azahar. Kenan ma'ana hadisi na wani bambancin sallan azahar da juma'a. Azahar ana jinkirta ta, in ka gama azahar haka zo ka samu inuwa sosai, amma juma'a kuma ana yi da wuri tunda wasu tun da hantsi suke zuwa. In an gama sallan juma'a in babu inuwa sosai a gindin garu. Mun fahimta? To saboda haka zance mafi inganci sallan juma'a ana yin ta lokacin da ake sallan azahar ne, ma'ana bayan zawali. Shine hadisan da suka fito ƙolo-ƙolo haka suka faɗa, sannan kuma shine mafi yawan malamai suke a kansa. Ko da yake akwai wasu daga cikin magabata ma wanda suke da wannan fahimtar kuma sun yi wannan sallah ɗin. To a cikin mazhabobi ko mazhaban Imam Ahmad ita ce ya halatta, amma ta ce abin da ya fi shine ai bayan me? Bayan azhar. Shi yasa in ka je duniyar Hanbaliya ma inda ake mazhaban Hanbaliya ba za ka ga ana sallan juma'a da hantsi ba. Lokacin dai da ake azhar a lokacin ake sallan juma'a. Na'am.
A tambayarsa ta uku kuma ta ƙarshe ke cewa, malam, ni ne nake aiki a cikin banɗaki sai na ji ladan yana kiran sallah. Shin malam zan iya kwaikwayonsa? In kuma ya gama zan iya yin addu'a bayan wannan kiran sallah, lura da kuma inda nake da kuma aikin da nake yi a ciki?
Shi dai ban ɗaki ba wurin ambaton Allah ba ne, saboda haka sunna ne dama ba wajibi ba ne. In kana ban ɗaki sai ka haƙura. In ka gama aka zo ƙarshe ka yi addu'o'in da aka karanta na ƙarshe. Ma'ana Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima har zuwa ƙarshe, da kuma salatin manzo Allah sallallahu alaihi da wato ainihin abun nan mene ɗin addu'a abun nan akwai kuma mai kiran sallah ya wuce ka. Yanzu abun da ya rage shine abu uku kenan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma zuwa ƙarshe, salatin manzo sama, sai ka ɗaga hannu kuma ka yi addu'a buƙatanka, ba mai da addu'a wannan lokaci. In kuma kan ka fito an daɗe an ma gama kiran sallan ne, to ba duka wa'annan sunnonin sun kubuce maka. Saboda haka ba sai ka yi a banɗaki ba, babu buƙatan kai. Na'am.
Daga wannan tambaya na
Kaga yanzu da haka aka yi da bai ba. In kana da tambaya, in na gama sai kai magana. Shi yasa aka hana in mutum ya je juma'a liman na huɗu ba ya yi magana. Saboda yana magana zai ɗauke hankali liman, amma ya halatta kuma ka yi wa liman magana kuma. In ka masa magana kuna magana tare, kaga hankalinsa ya dawo wurinka. Me tambayan ku?
Cewa ta yi mijinta ne suka samu saɓani akan haƙƙinta, sai ya ce haƙƙinta shi ne ci da sha da tufatarwa, ba abun nasa ne. Shin fira da ita da yaba kwalliyarta da yaba abincinta wannan ba haƙƙinta ba?
To tambayar mu ta ɗazun ne, kaga ba a rubuta ta gaba ɗaya ba. In za ka rubuta tambaya sai ka rubuta gaba ɗaya. Kaga ita damuwanta miji yana ba ta ci da shi abin da haƙƙinta na saduwa. To ya ce shi ne wajibi. Sai ta ce to shin hira da ita da ya ba mata in ta yi kwalliya wannan ba haƙƙi ba ne? Guda biyu ne ko uku ne?
Yaba abinci.
Da ya ba abinci in ta yi abinci mai daɗi. To iya wannan ne kawai ba za a tambaya, shi ne kawai. Duk wannan muƙaddiman da duk bai kamata a yi shi ba a babin tambaya, don ba su da amfani.